To Allah subhanahu wa ta'ala ka tsarkake shi kuma ka hada da yabonsa yana daga cikin mafi girman ibada. Don haka manzo Allah ya ce duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdi, wannan kalmar ka duba saukinta a wajen baki faɗanta, subhanallahi wa bihamdihi, in kana so a cikin minti 30 guda nawa zaka faɗa? Suna da yawa. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. To manzo Allah ya ce idan mutum ya faɗa mi'ata marra sau 100, faɗan subhanallahi wa bihamdihi sau 100 yana da wahala? Ba shi da wahala, ba shi da wahala. To duk wanda ya faɗi haka sau 100 in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya haɗa da yabo ga Allah Maɗaukaki subhanahu wa ta'ala, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ce huddat anhu khatayahu, za a shafe masa, a yafe masa, a kankare masa dukkan zunubansa gaba ɗaya. Wa in kanat mithla zabadil bahr, ko da sun kai yawan kumfar kogi. Ku duba kogi, ba a cewa ba kowane irin ruwa ne ake ce masa kogi ba, albahar sai ka teku wanda ya kai ya bunƙasa shi ake cewa albahar. Annabi ya ce kamar yawan zunuban nasa ko da sun kai yawan kumfar da take kan teku gaba ɗaya. Manzo Allah ya ce idan mutum ya ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, to Allah zai yafe masa. An gane ko? Wannan ya nuna mana a yana daga cikin wato abin da ke nuna girman faɗin mutum ya ce subhanallahi wa bihamdihi. Irin waɗannan nasosi da suke zuwa, malamai in sun tashi suna keɓancewa cewa zunuban da ake yafewa mutum da irin wannan abin idan yayi da makamantansu da nassosi suke zuwa, suna cewa waɗannan ana nufin ƙananan laifuka ake yafewa banda manya-manyan laifuka. Domin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa da suka zo akan maganan kankarewa zunubai da yafe su, kamar yadda Annabi ya ce aljum'atu ila aljuma'a was-salawat as-salawatu al-khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsakanin sallah da sallah, salloli guda biyar, da tsakanin juma'a zuwa juma'a, da tsakanin ramadana zuwa ramadana, manzon Allah ya ce kafara ne na abin da ke tsakaninsu. Amma sai riwaya ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce majtunibatil kaba'ir, matuƙar an nisanci manya-manyan laifuka. Sai ya nuna ashe su manyan laifuka ba sa fadawa cikin wannan gafarar zunubai da ake yi. Ƙananan zunuban da su kai kabira ba su ake yafewa, amma kabira sai ka tuba. An gane ko? Me ake cewa kabira?